الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 10 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna ashirin da nawa? 24 ga watan June go ya 2018. Idan ba mu manta ba, kafin mu tafi hutun azumi muna cikin suratul Shu'ara ko? Kan aya ta muka za? Na'am. 89, illa man atallaha bi qalbin salim. Nan muka za, ma'ana za mu tashi ka ta 90 kenan insha Allah ta'ala. Da fata abubuwan da za mu faɗi don mu saurara, Allah ya sa su amfani. Bismillah, wazlifatil janna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
A yanda muka za mun tsaya kan addu'ar Annabi Ibrahim ko? Yana addu'a cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisani sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im, har zuwa ga yanda yake cewa wala tukhzini yawma yub'athun. Allah kada kunyatar da ni ran da za a tada mutane, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da yaya ba su amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutatta lafiyayya, wadda babu shirka ba bid'a a cikinta, zuciyar da ta rayu akan tauhidi tare da ainihin mutaba'a, ma'ana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ci gaba akan abin da zai faru a ranar kiyama din shine Allah ya ce wannan rana wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. Za a kusanto da aljanna. Duk abin da aka ce an kusanto da shi, da yana ina kenan? Yana nesa kenan. Shi yasa ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. Suratul Qasas. Ce wancan gidan lahira din dake nesa take aljanna din, amma tunda an ji alkiyama kuma an yi aiki a nan duniya, to uzlifatil janna, sai a kusanto da aljannar lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, wanda idan Allah ya ce su yi suna yi, in ya ce su bari suna bari, wanda suke tsoron hushin Allah da azabarsa, sai a kusanto musu da aljanna. An fahimci wannan? Kusanto da aljanna ibara ce wadda ke nuna cewa to za a shige ta kenan. Da can tana nesa ba a ganin ta, to yanzu an zo da ita kusa. Kaga su muttaqina din, masu tsoron Allah, tabbas tun da an kusanto musu da ita to shige ta za su yi. To shine sai Allah ce wa burizatul jahimu lil ghawin, kuma za a bayyanar da wuta. Za a menene? Bayyanar da wuta ga halakakku. To idan ka lura tsakanin guda biyu akwai bambanci. Aljanna za a kusanto da ita, wuta kuma za a bayyanar da ita. Kuma bambanci? Ita aljanna za a kusanto da ita ne baka san abin da ke ciki ba. An fashe na karatu? Baka san abin da ke ciki ba, saboda haka su masu tsoron Allah suna shauki su san me ke ciki.
Sun kosa a je aljanna tun daga ta an kusa mutu musu da ita. To ita ko wuta sai a bayyanar da ita, 'yan wutan tun ba su shiga ba su ga bala'o'in da ke cikinta, domin su fara kuka da nadama da hasara. Ka gane bambanci abubuwan guda biyu? An fahimci wannan karatu? Ka san duk abin da ke da daraja ɓoye shi ake yi. Duk abin da ke da daraja ɓoye shi ake yi. Yanzu wanda ke jan bakin nan muna ganin hularsa ko? Ba ka da ba? Muna ganin waya shi daga nan gaba gaba. Kullun shi kuma na'am suna can ɓoye domin darajar su. To shi sa ta aljannar idan ka zo da ita ba za a bayyana da ita ba, a'a za a dai kusanto da ita ne don kimar ta. Ba mai sanin abin da ke ciki zo da ya shiga. Ita ko wuta tun da ba ta da daraja wulakantatta ce, sai a bayyanar dan 'yan wutan su ga bala'i kuma ba makawa sun shige ta. Walam yajidu anha masrifa, ba su da dabara da za su kauce mata sun shiga. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce wa qila lahum, sai a ce wa 'yan wuta aina ma kuntum ta'budun, ina abin da kuka kasance kuna bautawa, ina abin da kuka kasance kuna bautawa min dunillah, kuma bayan Allah. Abubuwan da ake bautawa banda Allah a duniya guda ɗaya ne ko guda biyu? To amma dan a wulakantar da abubuwan da aka bautawa din, sai Allah ce aina ma kuntum ta'budun. Ba su ma samu daraja ce aina man kuntum ta'buduna ba. An fahimci wannan? Saka sa ma domin abin da ake bauta din an saka bashi ikon kamar ma bai da hankali, bai ma sa abin da yake ba, balle kada kake bauta masa. Ina abubuwan da kuke bauta wa min dunillah kuma bayan Allah, hal yansurunakum aw yantasirun, za su iya taimakon ku a yau ko za su iya taimakon kawunan su? Wanne za a iya cin guda biyu? Ko ɗaya babu. Duk wanda ke ce ma kada ka samu matsala shakuru mun kan ji alƙiyama ka neme shi, wallahi ya rena ma hankali ne, rena ma hankali yayi. Domin ai shi da kansa bai iya amfana kansa ran nan balle amfane ka. Yawma la yughni maulan menene sarun, ranar da wani wanda aka jibince shi bai iya ainihin wadatarwa da wanda ya jibince shi da komai, ko bai iya taimaka masa. Taimakon kaɗai ne a ran nan shine manzon Allah. Tabbas zai taimake kan ka bi shi, in dai ka bi shi zai taimake ka. Kai har wanda ba su bi shi ba ma sai ya so ya taimake su akan rashin sani, kamar yadda hadisi ya tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuzadu anil hawd rijalu min ummati, za a kore wa wasu mutane cikin al'umma ta daga ainihin tafkin alkautsar. Ba a shiga aljanna ta sha menene ruwa a tafkin alkautsar. Wasu al'umma ta sun zuwa sha sa dinga korar su. To dake shi bai san gaibi ba, sai ya dinga cewa ummati ummati, jama'a ta ne waɗannan, suna sallah suna azumi. Sai a ce a'a, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai kai baka san abin da suka kirkiro ba bayan ka. Innahum qad baddalu wa ghayyaru, sun musanya, sun canza, sun ƙara na ƙari, sun rage na ragewa. Sannan manzo Allah tun da yanzu ya san cewa waɗanda ba abin taimako ba ne ba, sai ce fasuhukan suhukan, Allah ƙara nisa da su, ƙara nisa da su. Ashe da sun bi shi zai iya taimaka su kuma zai taimaka musu ba, zai iya taimaka musu. An fahimci wannan karatu? Shi yasa sai Allah subhanahu wataala ce hal yansurunakum, wanda kuka bautawa wanda ba Allah ba za su iya taimakon ku yau, aw yantasirun, kuma su iya taimakon kawunan su, ba su iyawa. Me zai faru? Ka karanta?
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين.
Fakubkibu fiha.
نسويكم برب العالمين.
Allah ce fakubkibu fiha, sai a kifar da su A cikin wutar. An gane? Hum su wal ghawun da halakakku da suka halakar da su. Ya aka ce an kifar da abu, me ake nufi kenan? Da huskarsa ko da ƙeyarsa? Da fuskarsa. An fashe na karatu? ‘Yan wuta za a kifar da su cikin wuta ne. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suke tambayar sa, da manzon Allah ce ‘yan wuta za su dinga tafiya da fuskokinsu ba da kafafunsu ba, da fuska. Da an ce yau masu sabu na finnari menene? Zuku. Ran da za a ja su a cikin wuta akan fuskokinsu. Ya Rasulullah, ya za tafiya da fuska? Ya ce innal ladhi amshamu ala qadamihim qadirun ala an yumshihim ala wujuhihim. Allahn da ya ba su ikon tafiya akan kafafu a duniya yana da ikon ya ce su yi tafiya da huska ranar alkiyama, ko bai yawa? Allah kare mu da kariyarsa. Ko daga nan aka ce a ja ka zuwa can kwana akan fuska, ka ci wuya, balle a cikin wuta. Fa kubkibu fiha, sai a kifar da su a cikin wutar. Humul ghawun, da su da ainihin halakakun da suka batar da su. Wa junudu iblisa ajma'un, da kuma dukkan rundunonin Iblis gabaki ɗaya. Iblis na da rundunoni kala-kala, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, yadda hadisai mutawatirai suka tabbatar. Suratul Isra'i na cewa wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajilika wa sharikhum fil amwal wal aulad wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu. Allah subhanahu wa ta'ala ce na baka dama kai Iblis ka kai hari ga mutane da mayakanka na kan dawakai. Khailik yana da mayaka runduna akan dawakai, wa rajilik da sojojinka masu tafiya a ƙasa. Yana da runduna mahaya, yana da masu tafiya a ƙasa. Wa sharikuhum fil amwal wal aulad, kai tarayya da su wajen 'ya'yansu da kuma dukiyoyinsu, don ka samu da zaka ɗiba nan wurin. Wani wajen dukiyar ce shedan zai saba ya kama shi, yana shegen son dukiya, saboda haka yake halal yake haram, shedan zai wuce da shi na wurin. A wani kuma ya ma samu dukiya ta hanyar halal ce, amma sai ya hana haƙƙin Allah ciki. An gane karatun? Me haƙƙin Allah? Kalai wa ati dhal qurba wal miskina wa min as-sabil. Akwai zakka, akwai tallafawa miskinai, akwai tallafawa dangi na kusa, akwai tallafawa matafiya, tallafawa marayu, tallafawa addinin Allah. Duk haƙƙin Allah na cikin dukiyarka. To ya samu dukiyar ta hanyar halal, amma ya ƙi ba da haƙƙin Allah ciki, sai shaidan sai musharaka da shi ya ɗiba nan wurin. Wani kuma akan ɗansa shaidan zai samu nasara kan shi. Dan shegen son ɗa da yake, sai ya ƙi su waɗa yaron saiti, sai ya ƙi ba shi tarbiyya na addini, sai ce ku iyale shi, ai zamani ne dai, zamani ai riga ne. Ko ba ka ke cewa ba? Jama'a, zamani riga ne? Ya hadda ma wani larabci, dur ma'al dahar haifu dara, dur ma'al dahar haifu dara, wai ka juya da zamani duk inda zamanin ya juya. Wannan ba aya ba, ba hadisi ba, ba wani salaf ya faɗi wani magana. Kada magana cikin jahiliya. Shi kenan duk abin da zamani ya zo da shi sai mu bi? Eh, na tambayar ku, mumine ba su da ma'auni? Duk abin da zamani ya zo da shi ya dace da qala Allahu qala Rasul, sai a aiki da shi. Duk abin da zamani ya dace da shi ya saba wa Allah ya ce annabi ya ce, sai menene? Sai a watsi da shi. To wani ɗayansa ne zai bari ba tarbiyya, to ta nan sai shi ya samu da shi da yayan duk sai su da wuta. Shi za ce wa junud iblis ajma'in. To duka waɗannan rundunonin da masu batar da mutane ta hanyar dukiya da hanyar 'ya'ya, wani mata duk matar shi ne shaidan zai shigo mai. Da ai dama yayi alƙawari, la'ati yannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum menene? Yace zan zo mutane ta dama, in zo ta hagu, in zo ta gaba, in zo ta baya, ba za ka samu aka same su masu godiya ne ga Allah. Ma'ana in ya biyo ta nan bai kama ka ba, bai kama ka ta wajen kuɗi ba, an gane, ko wajen 'ya'ya ba, to zai kama ka ta wajen matarka. Sai manzo Allah ce ga abin da za su matarka ce a wannan karatun ba a nan gidan ba.
Wannan karatun ka bari sai kun je majalisin ku sai ku wannan karatun, banda nan gidan. Kuma sai ce to shikenan da Allah dai ya gani ya ya gani ya zaka ci wuta. Ya ka kenan. Sai ka bari a saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidanka, dan kana jin tsoron kada ranta ya ɓaci, ka ganin ma shi dan ya menene ya wabce ka. Kisa Allah ke tambaya a Qur'ani, afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bisa lizalimina badala. Da suratul Kahfi. Yanzu ku riƙe shedan da zuriyarsa masoya kuma bayan ni Allah subhanahu wataala, a ci abin da suka suranta muku shi za ku yi. Allah ce amma tar da canjin da azzalimi suka kawo sanan nan, suka saki Allah suka kama shaidan. Allah kare mu da kariyarsa. To duka rundunonin shaidan sai a jefa su a wuta. Hadisi ya tabbata, Imam Tirmidhi ya rawaito, Imam Albani ya inganta hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum idan gari ya waye, Iblis yakan aje kujerarsa ta mulki akan teku, akan ruwa, sai ya kira rundunoninsa, ce duk wanda ya aiki na ban mamaki yau zan sanya masa kambun sarauta. Shikenan kowa sai ya bazu a duniya. Wani sai ya je sai ya dawo, ce mai gida, ce na'am, ai wannan kambun yau ni zan ci wannan kambun. Ce aka yi ne? Ce ai na samu wane da wane abokai ne shaƙiƙai, amma ban ƙyale su ba sai da ainihin raba tsakanin suka ɓata, suka yi kaca-kaca. Ce ina ba kai komai ba, ya komai ba, abinda za su shirya ne masu wa'azi na nasu masu wa'azi su shirya. An fahimci nan karatu? Wannan ya ce na yi kaza, na yi kaza, ce ba kai komai ba. Duk wanda ya zo sai ya basar da shi. Can wani sai ya taho ya ce yau ne zan ci kambe ne, ce aka yi, ce da na samu wane da shi da matarsa ban ƙyale su ba sai da na sa auren na ya mutu. Ce yauwa matso nan kai ne. Sai da na sa auren na ya mutu. Ce to mazo kai za a ɗora kan bi. Mutu aure Iblis na ganin babban aiki ne cikin aikin yaran shi. Mu kuma karin magana mutane ke yi, wani ce kin ga cire hulan nan ya fi man sauƙi. Menene sakin ki ya fi sauƙi da cire hulan nan? Sakin ki ya fi man sauƙi da cire hulan nan. Sake sake aure malam, da za ka je kotu gobe, gobe ba gobe Litinin ba, to insha Allah ka samu kes 100 to 90 na mutu aure ne. Ko da mijin ne zai saki, ko ita mata ce za ta canza, za ta canza miji. Ha yau al'umma mu canza miji na da wahala da bai da wahala yayi. In ta canza miji yau kan wata 4 wani ya zo ya yi layi kuma shi ma zai ɗauka. Amma da ce yau za ta je ta canza mijin, sai ta yi shekara 2 ba wanda ya ce ko ƙala, wata za ta canza miji? Ina tambaya ku, ko za ta canza sai ta share ce ke wancan shekara ta 5 kenan ba kowa. Amma da yake akwai mu da son menene, son banza, son banza ne. In ba son banza ba ga 'yan mata na cike da gari ba, me yasa ba layi wajen auren su? Eh, ban ji ba. Oho, haka shi son banza ne, son banza ne. Kan zai ji Allah da Allah ko ta bazo ranar ungugu da Allah mai aya biyu haka, sakin wawa lokacin wato lokacin makaci, haka makaci ne kenan. Duk waɗannan ayyuka ne na Iblis malam. Domin barnar da akwai a wajen mutu aure malam ba ƙaramin barna ba ne ba. Kisa a musulunci ba a san auren ya mutu sai an kai la hawla wala quwwata illa billah. Dan ba abin da bai biwa ba. Na farko dai ka sake ta, ka ta ba yaya gidanka, waye zai ba yayan tarbiyya? Ku bani amsa. Za ka daina zuwa kasuwa ne kada ba su tarbiyya? Ko daina zuwa gona za ka yi? Uwar ba ta gidan, kai ka je neman kuɗi, wa zai ba su tarbiyya? Mutanen unguwa. Daga an samu al'umma matsala kuma samu mata matsala ba, an samu mata matsala. Uwarsu ma na nan waya aka kare ne, tana nan 24 hour service take wajen tarbiyyar su ya ka kare, balle ba mai cewa yi ko kuma bari. In ba da ikon Allah ba, in su 10 ne To kila samu guda uku da za su shiryu, amma duk sauran bakwan ba sai zamanta al'umma bala'i. Shedan ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Ya ci nasara. Sannan kuma can da ka saki kuma, in ta wani lokaci mai tsawo babu aure, sai kuma shedan ya shigo gidansu, sai ya haɗa fitina tsakaninta da kannanta, ko kannanta mata da suke gida, sai a fara ɗauki ba daɗi kuma. Dan ta zo ta tare musu wuri, tana raba su doka, wai su share ne, su share can. Inda da daɗi me yasa ta hito? So bala'o'in da ke akwai ƙarshen wanda Allah ya ware shi, Allah ya kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce qalu wa hum fiha yaqtasimun. Ƴan wuta sai su dinga faɗi suna jayayya a cikin wuta. Suna menene? Da Allah ya aljanna suna jayayya? Yau me kawo jayayya aljanna? Dama sai aljanna tun a duniya ba su jayayya. Tun a duniya wai za ka zama menene? Qalu ba su jayayya. In ma ta kama za jayayyar, to wala tujadilu ahlal kitabi idu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati menene hasana wajadilhum. In ta kama za su jayayya yan aljanna nan duniya, kyakkyawar jayayya suke, ta fahimta ce, ta neman gane gaskiya ne. To amma su yan wuta tun a nan duniya dama jayayya suke. To in suka je wutan ma sai su dinga husuma tsakaninsu, ma'ana da jagororin da mabiyan an haɗu cikin wuta. Tallahi su mabiyan su ce mun rantse da Allah in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyana bata. Sun kasance cikin menene? Na'am, a duniya sun sana cikin bata ko ba sani ba? Sun sani? Ba sani ba, ba sani ba. A waye suna cikin bata kuma ya zo na kan batar? Sai yan tsiraru. Akwai kafirci na jayayya wanda ya san gaskiya, amma nan tsiraru ne, mafi yawan ba sani ba, gani suke kan daidai suke. Qul hal nunabbi'ukum bil aksarina amala alladhina dhalla sa'yuhum saqaya annam yusinuna sun'a. Ai gani suke ake mai kyau suke yi. Shi yasa zaka ji sulhun mutan cewa za su dinga cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sayyir. Da mun zamanto muna jin gaskiya ne a duniya, ko muna hankalta mu mu yi tunani, ada mun gano gaskiyar, da mun shiga wuta yau ba. So wannan cewa in kunna lafi dalalin mubin itirafi ne, fa tarafu menene? Suna itirafi, suna nadama ne lokacin da nadama ba ta da menene? Ba ta da amfani. Yan wuta kenan. Ai tun a nan duniya ma mutanenmu ma da dama suna nadama da ba ta da amfani. Duk wanda zai yi abu ba tare da ya tunani ba, ya ga me zai je ya dawo, sai ya nadama. Bari mu baku misali. Bayan sallan nan wata mata ta kira ne, ba san ko wace ce wace. Ga ta malaye da ana tambaya ne, ce ina ji mutum ne yana da matar shi, to shikenan ta bata mai rai, sai ya rubuta mata saki ɗaya, amma bai bata takardar ba, sai aje takardar. Ita kuma da sahe wajen shara sai ta ga takardar. Ta saku ko ta saku ba? Ta ce ta saku. Ba dai ta gani ba, ta saku. To kuma dama can akwai saki biyu a ƙasa. Na ce to an samu na uku. Na ce waɗancan na biyun da ke a ƙasa akwai shaidu? Aka ce tabbas akwai shaidu, kuma daban-daban ma aka yi su. Ce to shikenan an yi na ƙarshe. A to wai shine bayan kowa kwana 5 da kwana na kuma sai ga shi wani Alhaji shi kuma sai bugo. Assalamu alaikum, ga ta mana shi yawa. Wannan tambayar nan ba ma ita sosai da take ba. Na ce wace tambaya ce? Ta wannan wanda ya rubuta takarda zai ba matar shi din. Na ce to ya aka yi? To ai da ya rubuta to ya fasa sakin, ya fasa sakin, ya fasa sakin. Ya ma ciku ya takardar ya jefa wajen shara ne, tana shara ne ta gishashen shara. Na ce to kun gani dai karatu na bai da yawa, shawara da zan ba ku samu malamin ku tambaye shi, amma ni a waje na dai sakin da ya tabbata.
Me nake son nuna ma nan wurin? An riga an yi abun, to yanzu ake neman yadda dai za a samu dai. Da shi malam da yake shi dan wuta ne, ko ya ce ba komai, a ji alƙiyama Allah zai da shi. Kaji kuma wai ni na da wara wai ya ci kullum takardar ne. To ko ya ci kullum ya sa ko bai ci kullum, to ni me na ciki ba dai ta gani ba. Nake ce mai a ƙa'idar shari'a fa, in mutum ya ce ya saki matarsa ko ba ta wurin fa ta saku, inda ko wanda ya ji, ko ba kana ba ne ba, inda ko wanda ya ji da ya farta to ta saku. In ba wanda ya ji ne kuma wannan shi kenan, ko ba ta ji ba. Amma ko da ba ta wurin in ya ce ya saki wancan to ta saku. Abin da ake buƙata yanzu menene? Sanarwa ya kai gare ta. Wannan shine kawai. To balle ya rubuta. Na ce da ya rubuta me yasa bai yage takardar? Ko ku gane karatun ba? Inda da ya rubuta ya yage takardar, kage ba za ta taɓa gani ba har abada. Shikenan babu sakin, don bai faɗi ba kuma bai bata ba. Ta ma ya rubuta ya je, to ka san ko yana shawara sai ran juma'a zai bata. So haka ba san ji lahira ba, a duniya in za ka yi abu ba tare da lissafi ba sai ka yi da dama. To balle kuma yan wuta yaktasimun, suna jayayya a cikin wuta din, suna cewa tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Wallahi hadda rantsuwa da Allah, wallahi mun kasance cikin bata mabayyaniya. Iz nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muke daidaita ku da Allah mahalicin dukkan halitta. Suna gaya manyan kenan, muna daidaita ku da Allah mahalicin halitta, yadda ya cancanci mu bi Allah aka kuma muka bi ku. Irin son da ya kamata mu yi wa Allah irin shi muka muku, irin tsoron da ya kamata mu ji na Allah irin shi muka muku. Shine nusawwikum bi rabbil alamin. Malaman masu suka ce wannan zancen nasu sai ke nuna ashe yan wuta sun yadda da tauhidin rububiyya, don sun ce is nusawwikum bi rabbil alamin, sun yadda Allah shine mahaliccin duka halitta. Me ba su matsala? Rashin yadda da tauhidi menene? Uluhiyya, cewa Allah shi kadai zabota kuma shi kadai zabi umarninsa. Ina ba ta fahimci wannan karatun. To jaye yan wuta, Qur'ani na ba mu labarin sa wurare da dama. An fahimci wannan karatu? Suratul Sad yana cewa hadha fawjun muqtahimun la marhaban bihim innahum qalu bal antum la marhaban antum qadamtumuhu lana fabisal qalu rabbana man qaddama lana hadha fazid azaban wa qalu ma lana la nara rijalun kunna na'udhum min al-ashrar attakhadnahum sakhriyan am zaghat al-absar. Jayayya ce ake yi tsakanin mabiya da wanda aka biya cikin wuta. Har ƙarshe Allah ce inna zalika menene la haqqun takhasum ahlin nar. Wannan shine gaskiyar jayayya wuta. Suratul Arafi ma ta ba mu labari, hatta idza dharaku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana menene haula'i fa'atihim azaban. Sai Allah ce me? Walakin Allah ce in sun gama shiga da mabiyan da wanda aka bi, sai mabiyan su cewa ya Allah ga suka batar da mu nan, Allah ka linka musu azaba, linki azaba cikin wuta. Sai Allah ya ce a da ku da su duk linki azaba ke gare ku ai. To su wanda aka bin shuru za su yi wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fadhuqul azaba bima kuntum taksibun. Manyan su ce a ai ku maganar manza ku ai da mu da ku duk ɗaya ne, duk za mu ci gidanmu ne yau kawai shi kenan ba. Allah kare mu da kariyarsa. Shine Allah ya ce izna sawikum bi rabbil alamin. Ci gaba.
وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك
Su ci gaba da cewa wa ma adallana illa al-mujrimun, ba wanda suka batar da mu sai manyan masu laifi. An gane ko? Manyan mu ne muka bi. Qalu rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna rabbana menene wal'anuhum. Ne suratul Ahzab. Suratul Ahzab, Malam Ibrahim, ita ce sura ta nawa ne? Mun dawo. Na'am, ka manta? Aha, sura ta 35. Sura kiris jifan yara, sura kiris jifan yara. Musa, sura za ce sura ta nawa? 33. Hanya ba da biyu ba? Wace ce da biyu to? Sajada ita ce da biyu, haka ne. Suratul Ahzab ita ce sura ta 33. Allah ce suna cewa ya Allah, mun bi shugabanninmu ne da manya-manyanmu, sai suka batar da mu. Allah ka masu linkin azaba, ka tsine masu tsinewa mai girman gaske. Wannan za ta fidda su? Ba ta fidda su. Shine wa ma adallana illa al-mujrimun. Fama lana min shafi'in. Yau gashi ba mu da masu ceton mu. Yan wuta kenan. Malaman sun ce za su faɗi wannan ne a lokacin da suka ga cewa ga annabawa suna ceton mabiyansu, ga mala'iku suna ceto, ga malamai ahalus sunna suna ceto. Wannan duk ya tabbata hadisi cewa za su ceto gobe alkiyama. To sai su dinga cewa fa malana min shafi'in, yau ba mu da masu ceto, da ma sai su cece mu. Suratul Arafi cewa suke fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mal. Shin ko za mu samu masu ceto a yau su cece mu, ko ma a me da mu duniya mu aikata aiki mai kyau bayanan muke ba yanzu? Kaga wannan an riga an bashiri tun menene, tun rani. Kai, malam bashi akwai azanci gaji. Ka san dalilin barin shiri tun rani? Shirin me? Noma ne zai yi. Sai da aka ce tsakiyar damina sai yake ta da Allah ya samu gona, wa zai ke mai taki? Yanzu za a yi noma ko shin me za a yi? Shin me za a yi? Allah ka sa mu dace. Shine suke cewa malana min shafi'in wala sadiqin hamim. Kuma ba mu da wani aboki kuma yanzu wanda ke tsananin son mu, wanda zai kuɓutar da mu gaban Allah. Hamim, asalin hamim na nufin ruwan zafi ne. Ruwan zafi shi cewa hamim. Wasu ma'an menene ama'ahum ne suratul Muhammad. Za a shayar da su ruwan zafi sai hanjin su diya kakkatse. To aboki wanda ake cewa hamim shine wanda idan wani abu ya ƙone ka, shi ma zai ƙone shi. Da Hausa mai sunan shi amini kenan, wanda in baka lafiya to shi ma sai hankalin shi ya tashi. In ka samu alhairi shi ma ya samu, in bala ya faɗa ma shi ma ya faɗa mai, shine hamim. To sai ce ya Allah, ina ma muna da aboki wanda ke da gaske soyayya da zai kuɓutar da mu a yau. Dalilin wannan ayar ne sai na ce alaikum bil ikhwan, ina muku umarni ku riƙe yan uwanku na addini da hannu biyu. Fa innahum uddatun fid dunya wa uddatun fil akhirah. Za su amfani ku a duniya, za su amfani ku gobe alkiyama. Yan uwanku na addini ku riƙe su da hannu biyu, za su yi amfani a duniya, za su yi amfani a lahira. Dan al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce falau anna lana karratan. Yan wuta suna cewa ina ma a ce akwai kome a gare mu, fanakuna minal mu'minin, mu ma sai mu zama cikin masu imani. Ma'ana ina ma mu koma duniya yanzu nan Allah ya ga faɗa da cikawa, sai mu zama cikin bayan Allah masu imani. Ƙarya ba suke, an gane? Walau tara idh wuqifu ala an-nar qalu ya laitana menene bi ayati rabbina nakuna. Sai Allah ce mai bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ya kai su wuta sai su ce ina ma a maida mu duniya Kun zama cikin masu imani. Allah ce ƙarya suke, abinda suke ɓoyewa ne ya bayyana. Da za a maida su duniyar, da za su koma 'yan iskansu, azaba suka gani. Allah ya kare mu da kariyarsa. Kai ka san mutum mujrimi ne, in banda mutum waye zai je lahira ya ga wuta, kuma da za a maido shi duniya kuma ya ƙi bin Allah? Sai mutum. Allah ne faɗi haka. Ce ko sun dawo duniya sun baka wuta ba, sun ga azaba, amma ko sun dawo koma za su wajen shigantaka. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce to inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan labarin da na baku in ji Allah na dangane da abin da zai faru alkiyama, ayoyi ne fa masu yawan gaske. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawancin mutane ba su zamanto masu imani ba. To tunda ba su imanin ba, wa inna rabbaka, shi kuma Allah malicinka, lahuwal aziz, shine mabuwayi gagararre. In ka bin shi ba zai rasa yadda zai da kaiwa, ma'ana azizun kenan. Ya ce to an yanzu kaga an dai shawara dai gwamnati dai ta rasa daidai za ta da mutanen nan. Gwamnati kenan, ba gwamnatin Allah ba. Ba wani wanda zai gagari Allah, Allah bai yi da shi ba. Azizun ne, shine mabuwayi wanda ya gagari kowa, shi ba bai gagararsa. Ar-Rahim, amma mai jin kani mai tausayi ne. Duk da karfinsa, duk da akwai yadda zai da kai, sai baka lokaci don ka tuba. Da zaka shekara 100 kana kafirci, yau sai ka tuba, sai ya ce duk ya yabi gaba ki da. An fahimci na karatu? Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wai abubuwan da na yi a cikin jahiliya ina kafiri na ayyukan alkhairi, gashi kuma yanzu na zama musulmi, kuma na fahimta shi kafiri da aikin da yana alkhairi dai babu lada tunda babu imani. To yanzu ya za a kenan? Manzo Allah ya ce asallamta alama asalafta min alkhairi, asallamta alama asalafta min alkhairi. Ai tunda kan musulunta duk waɗancan ayyukan ladan sun zo, duk waɗancan ayyukan ladan an zo da ladan yanzu, an rubuta masu yanzu nan. Shi yasa da mutum zai musulunta yanzu ne mutum yanzu ne zai ta aljanna, domin duk zunubin bayan an kankare su, ayyukan ladan kuma an kawo su an ba da ladan, sai ina? Sai aljanna. Allah ka shirya mu aljannar ka. Mun cimma lokaci, za mu za ka nan insha Allah ta'ala. Idan Allah kai mu rana ce da Allah sai mu zo mu ci gaba. Allah zai fara ba mu kisoshin wa san ba su kuma jeri, annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih, Annabi Shu'aibu da sauransu da sauransu. Mu je da suka kwashe da al'ummar su. Allah ya sa mu dace. Za a kira sallah sai mu amsa tambayoyi. Allah malam, ya matsayin masu cewa ba a sittu Shawwal idan ramuwa, inda ramuwa, ya abin yake? To ka san shi dan Najeriya kullum bai son ya samu mutane sauƙi, an gane? Amma salaf magabata kashi 9 da rabi cikin 10 abin suke fatawa da shi shine ko da ana bin ka ramuwa kana yi azumin sitta Shawwal, daga baya ka rama azumin da ake bin ka. Wannan shine fatawar salaf, salafun salih, 9 da rabi cikin 10 cikin su. Kuma tare da dalilin hadithin Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce nakan rama azumin da na sha a watan Ramadana a watan Sha'aban. Ma'ana bayan wata nawa kenan? Bayan wata 11. Kuma aka ba da shaida cewa cikin gidan manzon Allah kafin ka samu mai azumin nafila kamar Aisha da wuya. Manzon Allah kuma na kallanta, sai ta nafilanta azumin arba ne duk sai ta yi, sai an je Sha'aban sai ta rama menene Ramadanin da ake binta. So wannan ya nuna cewa yana halarta ka yi sittu Shawwal daga ba sai ka rama wanda ake binka. Illa kawai kila abin da ya fi lada ne, magana fin lada ne, to ka fara menene biyan wanda ake binka sannan suka ta sittu Shawwal din. Amma ba maganan wai haramci ba ne ba. A karatun dai salafu salih ban da khalaf, kasa akwai salaf akwai khalaf. Yawwa. Kuma yana neman addu'a ga wani al'amari, in alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi. Allah ka ba mafi alkhairi. To muna fata Allah ta tabbatar alkhairinsa. Malata ne da addu'a akan jiran ofa da nake yi da 'yan majalisi. To Allah ya sa ofa ta zo da kyau, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Mala, a cikin aljanna wacce ce tafi kowace girma? Wuta ma wacce ce tafi kowace girma? Ƙofofinsu ma Wanne ne suka fi kowanne girma? Malam bai sani ba. An gane karatun ko? Malam bai sani ba. Ni shawarar zan baka, ka yi ƙoƙari ka shiga aljannar. In ka je can sai ka tambaya wacce tafi kowace girma. An gane? In motar ce ma za ka to, kuma za ka je ka shige ta ka tambaya. Allah ya sauwaƙe. Malam da Allah, yana halatta me ya karkun ba ya yanke wa mace wadda ba muharram masa ba? Yanzu ko dai ni da makaratu da ya bayan na san wannan bai halatta. Ka dai kama hannun mace da ba taka ba kana yanke mata kumba. Jama'a, yayi ko ba ko liman Madina kake, sai ranka ya biya. Na'am, hannun macen mala wakar ba shi halatta. Mace ce mijinta ya sake ta saki biyu, ta yi watan farko na idda, a wata na biyu sai ya sadu da ita, daga nan bai maida ta ba a matsayin matar shi har ta gama idda. Wace idda kuma? A wannan kwanciyar an maida ta. Ai da ban in aka saki mace ko daga ce na maida ki kuma kwanta da ita, kana kwanciya to shikenan saki ya bi ruwa. So magana kuma idda kuma ai kare, ai idda kare sanan da ya kwanta da ita, an gama kuma idda ai sai a ci gaba da shagali. Allah ya sa an gane karatun. Eh, malami ne na je makaranta ba yi ƙari da ni ba, amma saboda muraja'a sai na iya karatun da aka yi. To malam, ya wannan karatun yake? Wannan karatun bai yi ba. Inda karatun Qur'ani ne, dole sai ka zo daga gaban malami. Wannan ba wani saɓani tsakanin malamai. Ko da mahaifiyarka ba Qurayshiya ce, baban ka dan cikin gidan birnin Makka ne, to ba yadda ba Qur'ani sai ka zo na gaban malami. Don ko shi manzo Allah cewa ai Allah ce mai wa innaka menene latulakal Qur'an min ladun talaqiyan, aka yadda aka karanta Qur'ani. An fahimci wannan? Kuma yanzu ya ma ka san ka iya? Kuma ne ansa ya ce saboda muraja har sai ya iya. Wa ya ce ma ka iya? To dole sai ka je gaban malami malam. Eh, a rage girman ka je gaban malamai shine zama lafiya. Allah ya sa. Nan ba na ce maku hatta hadisi in ba karanta shi gaban malami ba, da ka fara karatun su masu hadisi za su gano ka tun wajen sinadarin za su kama ka. Don yadda ake kiran sunayen ba ka za ka kiran su ba, yadda ake furta lafazin ba ka za ka furta shi ba. Larabci ka iya sai ka ɗauko littafin hadisi, to su masu hadisi da sun ji sai su yi dariya a ƙasa ƙasa haka, sai su kara gaba. Allah ya sa mu ga annabi. Hadisi ma fa kenan, ina ga kuma Qur'ani. Allah ka samu dace. Malam na Allah, me ya kamata mutum ya yi lokacin da ladan yake tada iqama da kuma bayan ya gama tada iqama? Idan ladan na tada iqama, manzo Allah cewa idza sami'tum mu'adhdhin faqulu mithla menene ma yaqulu al-mu'adhdhin. Malamai magabata sun tifaki mai tada iqama sunan shi mu'adhdhin shi ma. An gane karatun? So duk abin da yake faɗi shi zaka dinga faɗi. In ya gama kuma shikenan kai ma ka gama. Yawwa. To ina ganin mai haƙuri mun cimma lokaci. Allah ya gafarta mana zunuban mu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.